Ok, mai tambaya ta biyu ya ce, shin ya za a yi na iya ƙirƙirar wani abu sabo ko wani sabon technology ko wani application da zai zama ya yi amfani kuma an san shi a duniya? So na farko, gaskiya za ka iya yi, ai komai koya ake yi. Duk duniya har yanzu dukkanin abin da kake nema already wani ya riga ya yi shi, ya yi uploading, kawai jira yake ka zo kai kuma ka ɗiba kai consuming kyauta. Akwai na kuɗi, akwai na kyauta. In ka shiga YouTube, duk abin da kai searching za ka same shi, ko menene shi. Za ka yi tunanin wani abu ya kaza zai yi, amma da ka shiga YouTube za ka ga wani already shi ya riga ya yi abu, ko already an riga an yi abin an wuce. So za ka shiga ka koya, idan ka koya kuma kai testing, kai trying, kuma ka ga abu yayi. Sau da yawa matsalar shine za muna da garaje, da mun shiga wuri mun duba mu bidiyo ɗaya ba mu gane ba, bidiyo na biyu ba mu gane ba, sai kawai mu ga mun gajiya. Sometimes za ka ga sai ka kalli bidiyo 100 kafin ka fahimci wata matsala, ka san yadda za ka yi ka solving ɗinta. So kalla, ka ƙara kalla, repeat, repeat, yawan yi shi yake kawo ka zama ka yi specializing akan abu. So kar ka zama ka yi sauri. In dai har kana son abin kuma kana so ka koya, application kake so ka koya yadda ake yi, ka yi developing ɗin shi, ka yi uploading ɗin shi, ka shiga YouTube za ka ga yadda ake yi tun daga scratch. Ka daure ka kalla, in baka gane ba ka ƙara kalla, in baka gane ba ka ƙara kalla, ka ƙara nemo wani bidiyo ɗin ka ƙara kalla. Tun baka ganewa har zai zama ka zo ka gane, kuma har ya zama kai ma ka zo kana yi. So wannan abin shine. Amma dai zaka ce zaka yi gaggawa, gaskiya ba za ka iya koya da wuri ba, don kallon bidiyo ɗaya ko kallon abu ɗaya lokaci ɗaya ba za ka iya fahimtar abu ba. Wani abin sai ka kalla, kuma kowa da irin mode of koyarwar shi. Wani za ga yana koyar da abu an gane, ka ɗauka. Wani kuma za ga zai koyar, zai koyar, kafin a gane kuma sai an ta bibiya. Kai ma kuma a kwakwalwar za ga maybe ana gaya ma abu, wata kwakwalwar tana picking da wuri, wani kuma za ga cewa kafin ya picking shi ma sai an ɗan ɗau lokaci. So ya zama da cewa akwai shi kullum skills, akwai wanda yana da basirar already Allah ya riga bashi, ko ya aka dan sa mai kawai ɗauka zai. Akwai kuma wanda shi kuma training da dagewa shine zai sa har ka iya. So sai ka zama kamar misali yan kwallo ne da Messi da Ronaldo. Messi za ka yi cewa kusan bal ɗin shi a kansa take, Allah ya bashi. Shi kuma Ronaldo tsabar dagewa ne da naci ya sa ya kai wannan matsayi. Su kaga duka mutum biyu ai za ka zama faɗo a wancan ɓangaren ko ka faɗo a wannan. In kana da basirar, fine and good. In kuma baka da shi, ka dage ka nace, kwakwalwa ta ka za ta yi picking insha Allah. Assalamu alaikum.